Ƙasa 45 ce, kuma kusan duka kowa ya zo. An tattauna da dama akan haɗin gwiwa da za a yi tsakanin waɗannan ƙasashe domin ganin cewa wannan 'yan ta'adda an shawo kan matsalar su, da kuma kowace ƙasa da gudunmuwar da za ta yi da za ta badawa domin ganin cewa 'yan ta'adda na Allah da an ga cewa an kai ƙarshen su a wayannan yankuna na wayannan ƙasashe 45. Ribar Najeriya za ta samu shine, kaga wannan majalisar da aka yi ta, an kafa ta tun 2015, amma ba a turo membobin waɗanda za su wakilci Najeriya ba. Amma wannan zuwan nawa za a turo membobi, don in ka saurare su, ita kanta ƙasar Saudiya ma ta zuba jari na wajen riyal biliyan 1 da miliyan 277, wanda yake ana son a yi santoci na waɗannan ƙasashe. Bayan an yi santoci, ya kasance ana coordinating daga nan, ya kasance duk abun da ke faruwa, misali idan abu ya taso daga Libya zuwa Najeriya, za a gano, za a yi tracking, za a bi diddiki kenan, a gano ga waɗanda sun ka zo, ga inda za su je su. Saboda haka suna interconnection tsakanin wannan point da wannan point. Haka za a yi kowace ƙasa. Idan aka yi wannan, to za a ga cewa idan ɗan ta'adda ya taso kila daga Morocco zai zo ya biyo ta Niger ya shigo Najeriya, to za a gano su kuma za a ɗaukan masu mataki, wanda idan aka yi wannan to ba ƙaramar nasara ba ce za a samu, kuma Najeriya Allah da za a samu sauƙi. An dai tattauna abubuwa da dama waɗanda wasu ba sai an faɗe su ba, wanda Allah da ga wannan matakin da aka ɗauka, to na gamsu sosai, kuma na gamsu da yanzu za a samu natsuwa da kwanciyar hankali, domin an ta sharuɗa kala daban-daban. Misali, Kenya ya kawo maganganu masu kyau, shugaban, wato minista na tsaro na Kenya, da kuma Somalia, wanda suna fama da wata matsala wadda suke tunanin cewa tana iya zuwa hau wajejen mu da sauransu, wanda amma matakin da wannan ƙungiyar ta ɗauka, to Allah da ba za a samu cewa an samu wannan matsala ba. Kuma an ba mu tabbacin cewa wayannan ma waɗanda ke addaban musu kansu akwai matakin da aka ɗauka, wanda in Allah da za a samu nasara sosai sosai a kansu, wanda akwai kuɗaɗen da aka tara da daɗewa, kuma an nemi cewa a ba da izini wanga council domin a samu makamai da za a saya, ya kasance an zuba ko ina domin ganin cewa waɗannan 'yan ta'adda an kai ƙarshen su insha Allah. To magana da ni da shi na ya tambaye ni akan matsalolin 'yan ta'addan Najeriya, na mashi cikakken bayani, da kuma ya tambaye ni menene nake ganin a wannan ƙasa ta Saudi Arabia za ta yi domin ta taimaka ma Najeriya a wannan. Shi ma na mashi bayani, wanda kuma har ya nuna man sha'awar cewa yana so ya zo Najeriya, wanda mun yarjejeniya ni da shi cewa ina kuma insha Allah zan rubuta mashi takardar gayyata domin ya zo Najeriya, musamman domin ya ga matsalolin da muke ciki kuma ya ga gudunmuwar da zai ba da. Kamar da faɗa maka, akwai gidauniyar da aka saka kuma domin taimaka ma garuruwa irin Najeriya da sauran waɗanda muke maƙwabtaka da su wanda ke fama da wannan matsala ta ta'addanci, wanda yake kamar da faɗa ma, saboda mu Najeriya ba mu aiko da wakilanmu ba, shi yasa ba mu amfana da wannan ba, domin waɗanda suka aiko da wakilansu har sun fara samun amfanin wannan tallafi da kuma yin wasu ababe na more rayuwa na al'ummar da wannan abun ya shafa.
Kamar yin makarantun ne, yin asibitota da kuma gina ma gidaje na waɗanda aka halaka ma gidajensu, wato 'yan gudun hijira sun ba wasu ƙasashe. Don haka mu ma Najeriya idan muka yi muka turo wakilanmu a nan, mu ma za mu ci wannan gajiyar. Sannan kuma duk wani abun da za a yi, to daga nan ne ga muna da namu wakilai, da duk wani kaso da za a yi, to mu ma muna cikin shi insha Allah. Shi ya ce ne in bashi kamar bukatocinmu na Najeriya. Idan na koma in rubuto mashi, in turo mashi ko in kawo mashi, sai su ga yadda Saudiya za ta taimaka mana. Kuma ya ma alkawalin cewa za su taimaka mana da kuɗaɗen da za mu ga cewa waɗanda wannan ƙaddarar ta farmaka an tallafa masu, kamar gina gidaje da duk wani abu. Ya dace ta rage gare mu rubuto masu abubuwan mu da muke so ita wannan ƙasa ta Saudi Arabia ta taimaka mana. Don haka Allah da in koma zan samu sauran shugabanni da ya kamata mu tattauna da su, mu ga menene ya dace a biɗa tsakanin garuruwan da ke da matsala da 'yan ta'adda kamar irin Maiduguri da kuma Yobe da Adamawa da kuma Zamfara da Sokoto da Katsina da Kaduna da Neja da kuma Benue da kuma Plateau. So Allah da za na haɗu da waɗannan gwamnoni domin mu ga menene ya kamata mu ga cewa ai ma al'ummar su wanda zai taimaka ma waɗanda wannan ƙaddarori suka farma. So idan muka rubuta, ko in turo ko kuma in zo a kawo masu domin mu ga cewa sun ba mu taimako na gaggawa insha Allah. To ka dai gani, kaga waɗanda suka zo aka zazzauna da kai, an ka gani yu da gaske. So kaga yadda aka tashi, kuma kaga duk wanda a wannan wuri, kuma kaga ko yadda suka tarbe mu, ka san da cewa akwai gaskiya ga al'amarinsu, kuma da suke ɗawainiya da al'umma, ka san da cewa akwai gaskiya. Kaga ƙarhinsu da kuma muhibbar da aka gare su ta kayan tsaro, da kuma ganin cewa sunan ne ga baka isa kai wani abu wanda zai kawo musu matsala ba ko cikas ga harkar tsaro. Don haka su kansu abun sun nuna damuwa ainun akan yadda ƙasashe suke fama da wannan abu na 'yan ta'adda, kuma ana sunan addinin Musulunci, ana wanda sunan addinin Musulunci ana kashe mutanen da basu je sun ka gani ba, ana ɓata suna ne na addinin Musulunci. Don haka ba za su yadda da wannan ba, za su tashi tsaye su yaƙi waɗannan mutane, domin sun ce wannan abu yana kawo cikas ga addinin Musulunci. Za a ga cewa mutum ya zo ya kabbar amma ya kashe wani, kaga kenan da suna addinin Musulunci duk suke wannan abu. Saboda haka sun ce za su ɗauki mataki kwakwara, kuma dukkan mun yarda da cewa a ɗauki wannan mataki bai ɗaya domin ganin cewa an ceci al'umma da rayukan al'umma a wannan ƙasashe da ke fama da wannan ta'addanci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.